Shura wakiltar gwamnati take. To me take jira? In an kafa shura ta tantance abin da aka yi, ta miƙa ya abin da za a yi mana. Me yasa za a yi ta jira a ce shura ake jira? Idan a ɗan kwanakan nan gwamnati ta gabatar da Malam Lawan kotu, shikenan, ita ce uwarsa, ita ce uwanmu. Amma in ta ƙi yin komai, to ta mai da mu 'yan bora, ta mai da shi ɗan mowa. Sai mu tafi kotu, tunda a kotu ba ɗan mowa ba ɗan bora.
AMC Hausa, hasken al'umma.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubuwa ne ya kamata mutane su dinga lura da abin da ke tafiya da abin da ke faruwa, haka kuma 'yan jarida. Lawan Triumph ya yi laifi, jama'a ta tabbatar da laifin nan, ta ce ba ta yadda ba. Gwamnati ta wakilci al'umma bisa amsa kiran, bisa amsa kukan da suke yi. Ta tura Lawan a bincike shi ko a bi ba'asin abin da yake faɗa. Aka bi ba'asin abin da ake faɗa. Har ta kai inda wannan majalisar shura ta yi ƙuri'a. 28 suka ce bai amsa tambaya ba, 23 suka ce bai amsa tambaya ba, takwas suka ce ya amsa. To, kullum abin da su masu law suke cewa, delaying justice, denying justice. Watan matsawar aka samu tsaiko, to za a hana adalci yin taka rawa. Wannan dalili ne isa Lawan har ya ga bari ya fuffuka, ya sa ya ƙara ta tare da waɗansu mutane cewa muna ba da kokensa zuwa a jami'an tsaro, kuma suna ta kama shi, ana tuhumarsa. Muka amsa kira da mu da waɗanda ya ƙara a ciki gaba ɗaya. Sai ga shi kuma da kansa ya zo ya ce ya janye. To kaga wannan wasa da shari'a ne ko wasa da hankalin mutane? Dama me isa ya kai yana da zumma ta ya ƙara? Mu kuma abin da muka yi ƙararsa a kai, ai da gaske muke cewa ya ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko ba za mu yadda ba. Kuma har yanzu a haka muke.
Wai batun ne yana gaban shura. Kuma shura ba a ji sun ce ga.
A'a, to ai shura ba shine delayin ba. Shura ba kotu ba ce. Shura mun faɗa ya fi sau nawa. Shura wakiltar gwamnati take. To me take jira? In an kafa shura ta tantance abin da aka yi, ta miƙa ya abin da za a yi mana. Me yasa za a yi ta jira a ce shura ake jira?
Kun gaji da jiran shura?
Ba jira ba, it's not normal ma ai. Ai ba wani dalili da bayan hujja ta tsaya, to shari'a sai ta tabbatar da abin da aka tsaya a kai.
Amma a bakinka aka ji hujja ta tsaya, har ka ce wasu 'yan shurar 20 da wani.
A'a, ko a bakina ka ji, kai da kanka kwatanta 23 da 8. Menene mafi rinjaye?
Su shura ne suka fitar da wani adadin mambobi.
Ka sani, kai duk duniya ma kowa ya sani. Ai abin da za a ba gwamnati ba wani abu ne a ɓoye ba. Abin da za a gaya mata a gabanta aka yi. Wannan social media taku da ake yi ba wani abin ɓoyewa. A gaban kowa Lawan ya ba da amsar da ya bayar. A gaban mafi mutane suka ce ba ta yi ba. Shuran masu rinjaye suka ce ba ta yi ba. To me ake jira? In dai so ake a taimaki harkar nan a zauna lafiya, ba wani tunani ne da gwamnati take da shi ba ta kai shi kotu. Ba ta da ɗayan biyu. Ɗayan biyunta daga farko da za a yi abin da za ta iya ta ce ban shiga ba, kar ta shiga magana, ta ƙyale mu mu je mu yi da kanmu. Amma tun da ta shiga ba ta da zaɓi sai ta kai shi kotu.
To shiga shi ya shiga kotu kuma ya janye.
Ya janye, to ai bai da nasara, ya san bai abin da ya kai ƙara shirme ne. Ka ce ka kai Ibrahim Isa ƙara saboda ya ce dan me ya ce ka zagi annabi? A kasan shirme ne wannan. Kotu ta hana wannan zuwa iya delaying tactics, ya je a bashi ex parte order, A je a yi ta zance, a ɗau zancen ya ɗau shekaru ba a gama ba. Shine ai kai isa haka gwamnatin. Wasu kuma suka zo, to kai gwamnatin da take waga ta nema maka kara, ta ƙi kai ka ma kotun, kai kuma ka kai ta. DSS suna kama ka suna sakin ka, kuma kana cewa ba su kyauta ma ba. Saboda haka DSS sun zo kotu yau, gwamnati ta zo, sun ce shi kenan tun da ya janye. Lauyanmu ne iga cewa kamar za a ɓata mana lokaci, don me ma aka kira mu? Irin a biya mu kuɗin ɓata lokaci. Mai shari'a ya ce da Allah mai haƙuri, mun haƙura, mun yafe.
Kotu ta Kun yafe ma wancan 50,000 ba su
50,000 ɗin ba komai, ai dama ta gargaɗi ce cewa ya san ba haka kawai ake zuwa kotu ba.
To ya batun taku ta ƙarar, kuma kun janye ne?
Ya za mu tamu tana nan, ai da haƙuri aka ba mu, ko aka yi mana irin riƙe min ɗana da kinaka. Gwamnati ce ta roƙe mu, ya kamata da Allah mu san yadda za a sassauta, a ɗan jira. Muka ce mun jira. Saboda haka yanzu daga yau da suka ƙi, suka ba su yi komai, mun kira gare su, mun ba su 'yan kwanaki. Gwamnati within no time idan ba ta yi ba, sai mu ci gaba ta mu ƙarar.
Yanzu me kuke so a yi a cikin a gaggauce, misali, akan wannan batu?
Gashi na faɗa, idan a ɗan kwanakan nan gwamnati ta gabatar da Lawan kotu, shikenan, ita ce uwarsa, ita ce uwanmu. Amma in ta ƙi yin komai, to ta mai da mu 'yan bora, ta mai da shi ɗan mowa. Sai mu tafi kotu, tunda a kotu ba ɗan mowa ba ɗan bora.
To muna godiya.
Madalla.
AMC Hausa, hasken al'umma.